To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta bakin rundunar sojojinsu, wato Khatamul Anbiya, ya fitar da sanarwar cewa ya gargaɗi duk wasu 'yan yankuna da suke arewacin Lebanon da ƙasar Isa da ƙasar mamaya ta mamaye, da kuma wasu garuruwa muhimmai da suke arewacin ƙasar mamaya, inda ya tabbatar musu da cewa su yi ƙoƙari su tashi a wannan gurin, za su kawo mugayen hare-hare daga yanzu zuwa koyaushe. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da bayanan sirri ya samu ƙasar Jamhuriyar Musulunci da cewa ƙasar America da kuma ƙasar mamaya sun shirya wani mummunan mamayar da ba a taba gani ba a Lebanon kenan, inda suka shirya manya-manyan jirage na yaƙi za su kai manya-manyan hare-hare da kuma dubunnan sojoji, inda za su kutsa da ƙarfinsu da ƙarfin ƙasar America su kutsa su ƙwace Lebanon gabaki ɗaya. Ba fa su ƙwace arewacin Lebanon inda ake fafatawa da dakarun mai nasara ba, su ƙwace Lebanon gabaki ɗaya, domin wai hakan suke ganin zai zame musu mafita. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa to idan ƙasar mamaya da ƙasar America suka tabbatar da wannan, to za su aiwatar da mugayen hare-hare wanda ba su taɓa kai wannan hare-haren a ƙasar mamaya ba, inda kuma suka fito suka ce sun yi watsi da duk wata yarjejeniya da ƙasar Amerika take tunanin cewa za ta yi da Jamhuriyar Musulunci, sun yi watsi da shi, kuma sannan za ta ci gaba da bambama ƙasar mamaya ne a duk wani hari da aka kai wa Lebanon da kuma duk wani hari da aka kai mata. A duk wani hari da aka kai wa Lebanon da kuma duk wani hari da aka kai mata, wanda suka tabbatar da hakan. A jiya mun gaya muku cewa daman akwai wani zama da ake ƙoƙari a yi musamman akan hare-haren da dakarun mai nasara suke yi a Lebanon. Na kawo muku bidiyon inda muka tabbatar da cewa wannan nasarar da suke samu da wannan ƙarfin da suke samu, dole sai an yi wani abu. To a yau gashi sanarwar ta fito cewa American ta ƙaro sojoji, dubunnan sojoji da kuma manya-manyan jiragen sojoji da kuma manya-manyan kayan fada na ƙoƙarin mamaye Lebanon ɗin ma baki ɗaya. Amma fa Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da su, kuma ta ba da sharaɗanta, kuma ta ba da cewa idan sun isa su gwada yin amfanin da suka ce za su yi, sannan kuma za ta kai manya-manyan hare-haren, kuma za ta tayar da manya-manyan garuruwan da dama ba a tayar da su ba. Amma da yanzu muna jira mu gani ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci za su kai hare-haren nan ne ko kuma za su dakata ne. To Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Allah jama'a, kowa ya tuba dan wuya ba lada. Daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta fitar da gargaɗi da kuma sanarwa da kai manya-manyan hare-hare a arewacin ƙasar mamaya da ke bakin bodar Lebanon, nan take da fitarwar wannan sanarwar kenan, nan take sai ga Trump ya fitar da sanarwar cewa ya umarci wato gwamnatin ƙasar mamaya ta janye wannan mamayar da ta ce za ta yi, kuma a dawo da sojoji gida, kuma sannan a dakatar da kai hare-haren da aka ce za a yi domin a ƙwace Beirut gabaki ɗaya. Wannan fa Trump ne ya faɗa, kuma ya nemi wannan shawarar ne, bai ma tuntuɓi ƙasar mamaya ba. Saboda ni? Saboda ya tabbatar da cewa ita Jamhuriyar Musulunci faɗa take da cikawa, ba fa irin su ba ne masu faɗa kawai amma ba za a gani a aikace ba. Yanzu kuma gashi kuma ya fito ya tabbatar da cewa yana nan yana ƙoƙarin ya ga yadda za a yi a samu sasanci tsakanin dakarun mai nasara da kuma ƙasar mamaya, inda sasancin ba za a taɓa samu ba. Sasanci ɗaya ne, shine su janye daga inda suka mamaye, kuma su janye su bar wasu yankuna da suka mamaye a kudancin, a arewacin Lebanon kenan, sannan kuma su biya diyyar asarace rayukan da suka yi da suka kashe a wannan yankin kenan. Yanzu dai gashi nan kun gani, daman je mun gaya muku cewa za su yi wani abu zuwa yau ɗin nan. To gashi dan yanzu sun fito sun so su yi dukan da suka daɗe ba su yi wa Lebanon ba, inda suka so ma ƙwace gwamnatin da yake ita ma gwamnatin lusar gwamnati ce muradun take bi, inda suka so su yi amfani da ita ba yadda ba su yi da ita ba domin su gano nasara akan dakarun mai nasara. Abin ya gagara saboda sun yi ƙarfin da dole sai dai a kalle su. Su kuma gasu ba su iya kare yan ƙasar za su yi ba, gashi kai hare-hare ake yi har cikin babban birnin Beirut. To yanzu gashi nan sun ɗauko mamaye ƙasar ma gabaki ɗaya, za a ƙwace gwamnatin gabaki ɗaya. Ita ƙasar mamaya a yanda ta faɗa za ta ƙwace gwamnatin Lebanon ɗin gabaki ɗaya. Ga ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa to ita ma za ta ƙwace ƙasar Isra'ilan gabaki ɗaya. Me za ta ƙwace ta? Za ta kai mata hare-haren da sai an neme ta an rasa. Yanzu gashi Trump da kanshi ya fito yana cewa ya dakatar da wannan mamayar, kuma ya umarci ƙasar mamaya ta janye sojojinta kuma ta dawo, sannan kuma ta janye inda ta ƙwace din ma kuma da inda ta mamaye sama da shekara da shekaru. Za su zauna, za su yi zama da dakarunmu, dakarun mai nasara. Amma me kuke tunani, wannan zaman zai yiwu? Wanda an yi zaman nan ba ɗaya ba, an yi zaman nan ba biyu ba, an yi zaman nan ba uku ba, kuma duk waɗanda suke karya yarjejeniyar zaman nan kun san ƙasar mamaya ce. Kun san kuma duk alƙawarin da aka ɗauka sai sun karya. Amma yanzu ga wuta ta yi wuta, masifa ta yi masifa, suna ƙoƙarin ƙulla Jamhuriyar Musulunci, su kuma ana ƙoƙarin shafe su ga baki ɗaya, inda idan ƙarfi suke ji, Jamhuriyar Musulunci tana da shi.
Idan jiragen yaƙi suke ji, a Jamhuriyar Musulunci tana da shi. Idan ko duk abin da suke ji, Jamhuriyar Musulunci tana da shi. Kuma sannan ta tabbatar da cewa za ta yi, kuma ɗin ma za ta yi ne. To yanzu gashi nan rikicin Lebanon yana neman ya ƙare. Saboda mi? Saboda duk zaman da aka yi fa, ƙoƙarin yadda kuka ga Jamhuriyar Musulunci, yarjejeniyar Iran da American ya gagara karewa, ba akan komi bane ba, akan cewa ita Jamhuriyar Musulunci lalle ilalla ta ce sai an sa ƙasar Lebanon a ciki. Su kuma ba sa buƙatar su sa ƙasar Lebanon a ciki, so suke su mai da Iran gefe da sunan yarjejeniya, su kuma su zo su ƙarar da jamhuriya da ƙasar Lebanon, su ƙwace ta, ko kuma ce su ci gaba da kashe bayan Allah kamar da suka yi a Gaza, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan kuma ta fito dumu-dumu gadan-gadan a wannan karan ta nuna cewa za ta yi abin da ba su taɓa tunanin za su yi ba, ko kuma za ta yi musu abin da suke ƙoƙarin yi wa Lebanon. To yanzu dai gashi nan sun janye, kuma muna tunanin tun da kuka ji Trump ya faɗa za a koma, to za a je a sake sabon shiri dai. Ba mu san ko me za su yi nan gaba ba, amma dai wannan shirin da wannan budget ɗin ya riga ya rushe.